Gane, bari mu fita sai mu yi duk. Kafin ya ƙarasa, Nabila ta fito da jik a hannunta irin mai wayar nan da 'ya'yansa ke maƙale a jiki. Tana murmushi ta ijiye a gabansu tana faɗin, "Salis manyan duniya, daga cewa ina nan zuwa zan kawo miki sweetin shiru tamkar malam ya ci shirwa." Murmushin ƙarfin hali Salis ya ce, "Wallahi tafiya ce ta same ni zuwa London, yau kwana na 4 da dawowa." Yayin da take ƙoƙarin zuba lemun Tiyara a kofi ta ce, "Cewa za ka yi tsaraba na nan buhu-buhu tana jiran mu." Mujtafa ya karɓi zancen da faɗin, "To sarkin ƙwalama, karɓo min abbale." Ta narke masa idanu, "Bari na kawo ma abinci tukunna." Ya ce, "Ya yi kyau. Idan baki sani ba ki sani, Abbale ya fiye min abincin, saboda haka karɓo min shi ya ji ɗumin jikin abbansa." Tana dariya ta koma ɗaki don karɓo Abbalan. Salis da dama jira yake ya samu damar ya yi saurin ciro waya zai danna wa Mujtafa, ya sauri ya fisge wayar daga hannunsa yana faɗin, "Wa za ka kira?" Cikin yanayi na rashin natsuwa Salis ya ce, "Ka san Allah Muji, ita ce muke nema." Mujtafa ya girgiza kai ya ce, "I ai ba na ƙi ta taka ba ne, cewa ne ka bari mu fita sai mu tattauna." Salis ya ce masa, "Ina tsoron sharrin yarinyar nan, muguwa ce ta ƙarshe. Idan na sakaci sai dai na neme ta sama ko ƙasa kamar wacce ta matsa layar zana." Maganganun Salis sun yi wa Mujtafa ɗaci sosai. Sai dai ya shanye ya ce, "Kar ka manta a gidana take, yanzu idan na ce ta tsaya dole ta tsaya." Dole Salis ya tsaya ɗin, amma yanayinsa na bayyanar da matsanancin ɓacin rai. Nabila ta kawo masa abbalan sannan ta dire masa abinci. Salis ya ƙosa su gama cin abincin, wannan ne ma ya sa shi bai ci sosai ba ya dire cokali. Lura da hakan da Mujtafa ya dole ba don ya gamsu da cin abincin ba, shi ma ya dire cokali, sannan ya ƙwalawar Nabila kira. Ya miƙa mata abale ya ce, "Ki ce wa Anty Rabi ta jira ni, yanzu zan dawo." Ta ce to. Suka sa kai zuwa harabar gidan, suka shiga cikin mota. Salis sai huci yake kamar namijin zaki. Mujtafa ya dube shi a nazarce ya ce, "To ina jin ka malam. Neman me kake wa Anty Rabi, me kuma ta yi maka da kake kiranta muguwa?" Salis ya cije leɓe kafin ya ce, "Wani al'amari ne ya faru tsakanina da ita shekarar 3 da watanni 8. Wata rana na je Adamawa na sauka a wani hotel, sai buƙatar mace ta kama ni, kamar yadda ka sani bana jure sha'awa. Saboda haka na fito harabar otal ɗin ina zagayawa ko zan samu wadda zan rage zafi. Na ɗan jima ina zagayawa sannan idanuwana suka kai ga Rabi suna tafe su biyu ita da wata ƙawarta. Lokaci ɗaya na ji ta kwanta min, na taya kuma na samu. Na gayyace ta zuwa ɗakin da na kama a otal ɗin. To akwai wasu dalolin Amurka a hannuna, bayan sun shigo ɗakin sai ƙawar tata na ji ta ce, 'Rabi ba ni 1000 zan sai toto.' Jin haka da na kafin Rabin ma ta motsa sai na buɗe jakata da yake kuɗin a haɗe suke da dalolin. Na zaro takardar dubu guda biyu na bata. Ban sani ba ashe na yi sakaci, domin bayan ƙawar ta fita can ƙarfe 3 na dare ta kira Rabi a waya. Wai ga ta nan a bakin ƙofar ɗaki, saurayinta ya koro ta, ba ta da wurin kwanciya. Rabin ta sanar min, da yake na samu yadda nake muradi daga Rabi, sai kuma sha'awar ƙawarta ta bijiro min. Babu ɓata lokaci na tashi na buɗe mata ta shigo. A taƙaice dai har asuba muna abu ɗaya da ƙawarta, sannan bacci ya ɓingire ni. Sai fi lokacin da na farka ƙarfe 8 na safe, babu su babu dalilin su. Ban damu ba sai da na yi wanka aka kawo min karin kumallo, sannan na neme su sama ko ƙasa na rasa, kuma na tuna da kuɗaɗe na. Na yi zumbur na miƙa na duba jakar, wallahi sai na tarar sun ɗaukar min dala 600, wanda a kuɗinmu na Najeriya naira 105,000 daidai. Hankalina ya tashi sosai, na fito a rikice ina neman su, amma sam ko mai kama da su ban gani ba. Tun daga lokacin da ke neman su ban ga ko ɗaya ba a cikinsu, sai yau da na ga Rabi a nan gidan. Salisu ya ƙarashe maganar yana mai tsirawa Mujtafa idanu, yayin da Mujtafa ya sauke ajiyar zuciya bayan ya gama sauraron bayanin Salis. Sannan ya ce, tun kafin bikina da Nabila na samu labarin Rabi ta yi karuwanci. To amma har inda take yau ban taɓa nuna na san hakan ba. Da farko dai a ganina da kuma shawarar da zan iya baka a nan ita ce, ka yi haƙuri tun da abin ya riga ya faru ya wuce, kuma ka ba wa 100,000 baya nesa ba kusa ba. Salis ya katse shi da faɗin, wallahi na san na ba wa 100,000 baya nesa ba kusa ba, amma ba zan yafe ba, dole sai hukuma ta shiga cikin lamarin. An karɓar min haƙƙina, domin ba zan yarda da iskancin ƙadangaren bariki ba. Ran Mujtafa ya ɓaci matuƙa, na ce amma ka bani mamaki. Yanzu ko domin darajata a gare ka ba za ka bar maganar nan ba? Salis ya ce lokacin da muka haɗu da ita har suka yi min satar baka sani ba. Haka ban taɓa faɗa maka ba, yanzu ma dan a gidanka ne, saboda haka yanzu ma kana iya zara hannunka a ciki.
Mujittafa ya tamke fuska ya ce, "Ok, yanzu na fahimce ka. To amma tun da ka ce haka." Daidai lokacin Rabi ta fito daga cikin gidan, don da Nabila ta sanar mata saƙon Mujittafa cewa ta yi ta ƙyale shi, don ta fahimci kunya kawai yake so ya yi ta bata. Shi ya sa da ta ga sun jima da fita tana tsammanin sun yi nisa shi ne ta fito za ta ware abinta. Salis na hango ta yi saurin buɗe ƙofar motar yana faɗin, "Wallahi guduwa za ta yi." Kafin Mujittafa ya yi yunƙuri tuni har Salis ya sha gaban Rabi. Dole ta ja turus ta tsaya cike da tsananin mamaki, maye mai yi mata wannan karan tsayen haka? A hankali ta ɗago idanuwanta ta dube shi, ta gane mutumin da suka zo da Mujittafa ne kafin ta yi magana ta ji ya soma cewa, "Wato halin zaki yi na guduwa ko to yau asirinki ya tono." Mujittafa ya saurin ƙarasawa gurin ya janyo Salis cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Wai don Allah me haka Salis?" Salis da ke huci ya ce, "Ai na faɗa maka ba zan yarda karuwa ta cuce ni ba, ita ɗin banza." Gaban Rabi ya yanke ya faɗi, musamman jin kalmar da ta tsana matuƙa a danganta ta da ita, wato karuwa. Mamakin ta ɗaya ina ya santa, wacce irin cuta kuma ta yi masa da har yake ikirarin ba zai bari ta cuce shi ba. Sai dai kafin ta lalubo amsoshin waɗannan tambayoyin ta ji Mujittafa na cewa, "Na ji ba za ka haƙuran ba, amma ka san cewa nan gidana ne, ba zan yarda ka yi min ƙasƙanci a ciki ba ko? Idan ma wani abu ne sai ka bari ku haɗu can inda kuka haɗu." Salisu ya yi murmushin takaici ya ce, "Yau ka nuna min kai mai gida ne. Na kuma amince, amma idan na fita daga cikinsa, ka isa ka hana ni zartar da abin da zan zartar?" Mujittafa ya ce, "Ban isa ba, amma zan iya tsaya mata don kare martabar ta na ‘ya mace." Salisu ya ce, "To wallahi yau mai raba ni da wannan barauniyar sai Allah." Rabi ta sake fito da idanu waje a razane. Tuni har ƙwalla sun soma zarta a idanuwanta. Bayan kalmar karuwa da ya ambata a gare ta har da kuma ta ɓarauniya. Ta sa hannu ta share hawayenta, muryarta a raunana ta ce, "Malam, me na yi maka kake aibata ni da waɗannan munanan kalamai haka?" Wata muguwar harara ya auna mata sannan ya ce, "A baki ma san abin da kika yi min ba. Kin tuna wanda ya ɗauke ki zuwa ɗakin da ya sauka a King Hotel Yola shekaru 3 da watanni 8 da suka wuce? Idan kin tuna ko baki tuna ba, za ki tuna yayin da hukuma ta karɓar min haƙƙin kuɗin da kuka satar min." Zuwa yanzu zuciya ta kuma zuwar wa Mujittafa wuya. Don haka nan da nan hayaniya ta kaure a tsakaninsu, wanda har sai da ya kasance kamar za su ba wa hammata iska. Mai gadin gidan ya shiga tsakani. Lamarin dai bai tsaya a nan ba, domin waje Salis ya koma ya kira wani abokinsa ya sanar masa ya kai rufat a wajen 'yan sanda su taho tare zuwa gidan Mujittafa. Su kuma a cikin gida suka koma, Rabi sai kuka take tana tuna abin da ya faru a can lokacin mai tsawo. Haƙiƙa ta tuna ranar da suka je King Hotel Yola, ita da Rabi Funtuwa, wanda a lokacin ma kwanan su 2 da isa garin, kuma a washe gari ne za su bar Adamawa gaba ɗaya. Rabi Funtuwa ta wuce jihar Bayelsa, ita kuma ta wuce Abuja. Iya abin da ta sani, lokacin da Rabi Funtuwa ta shigo ɗakin misalin ƙarfe 3 na dare, ta juya musu baya ne ta yi baccinta, da gari ya waye kuwa Rabi Funtuwa ce ta soma ficewa. Yayin da ita kuma Rabin ta samu wayar wata magajiya da suka yi cinikin wata sarƙar daham bata karɓi kuɗinta ba ta tafi Dubai. A lokacin ta dawo daga Dubai a daren jiya ta sani. Idan ta haɗu da magajiyar a lokacin lallai za ta karɓi kuɗinta, don ta sanar da ita sauri take za ta kuma barin ƙasar. Shi ne ta tayar da Salis, amma kasancewar bai samu bacci ba kuma ya sha kayan mayensa shi ya sa ya kasa ko juyawa. Saboda haka sai ta yi amfani da damar akan za ta je gurin magajiyar ta dawo. Lokacin da ta je kuwa sai aka samu mishkila. Magajiyar tafe take da wani hamshaƙin Balarabe da ke buƙatar mace baƙar fata da zai huta da ita. Gashi ba ta iya musawa magajiya wannan buƙata ba, domin ta taka rawar gani sosai gurin haɗa ta da hamshaƙan mutanen da ta tara abin duniya a dalilinsa. Wannan ya sa ba ta koma otal ɗin ba suka kwana suka hantse da baƙon Balarabe. A taƙaice dai kwanan su 2 a tare zuwa lokacin ta san zai yi wuya ko da ta je otal ɗin ta haɗu da Salis. Saboda haka sai bata ma wahalar da kanta ba, ta basar da lamarinsa gaba ɗaya. Tun daga lokacin ko siffarsa bata ƙara ayyanawa a ranta ba, domin babu amfanin haka a tare da ita. Abin da ya sa ma yanzu da ya zo da lamarin ta iya tunawa shine, tun da take rayuwar bariki, wani namiji bai taɓa haɗa ta da wata mace ya yi amfani da su a lokaci ɗaya ba, sai shi Salis ɗin. To yanzu da ya zo da zancen mamakin ta ɗaya da ya ce wai sun yi masa sata.
Domin daidai da rana ɗaya bata taɓa kwatanta ɗaukar wani abu daga namijin da ya kaɗaita da ita ba. A ganinta wancan lokacin duk karuwar da ke wa namiji sata sunanta gillu, don idan ta yi satar ya gane to fa ko cikin ƙawayenta 'yan bariki aka yi musu sata, ita za su laƙawa. Idan har da gaske maganar Salis haka take, ba shakka Rabi Funtuwa ce ta yi satar. To amma me yasa ko da suɓul da baka bata taɓa sanar mata abin da ta yi wa Salis ba? Ganin duk cikin RK Group ba ta da wadda jininsu ya haɗu kamar Rabi Funtuwa. Musamman da ya kasance tana cikin kasonsu ba maza zalla. Nabila hankalinta ya tashi ainun, sai tambayar ta take me ya faru. Amma daga Rabin har shi Mujittafa an rasa wanda zai amsa mata tambayar tata, illa iyaka ta fuskanci lamarin mai girma ne, tun daga shi Rabi na kuka, shi kuma Mujittafa yana zaune a kan kujera ya haɗa gumi. Kawai sai ita ma ta nemi guri gefen Rabin ta saka nata kukan mai raunanar da zuciya. Babu dai wanda ya bata haƙuri bare su faɗa mata abin da ke faruwa. Ƙwanƙwasa ƙofar falon da aka yi ne ya sa Mujittafa ya miƙe ya isa ga ƙofar. Mai gadi ne wanda dama tsarin Mujittafa kenan. Mai gadi baya shigo masa falo kai tsaye kowanne uzuri ne, sai dai ya ƙwanƙwasa. Baba, ya aka yi ne? Mujittafa ya faɗa yana bakin ƙofa. Bala mai gadi ya ce, "'Yan sanda ne Salis ya ɗauko suna harabar gida suna jiran ka." Ya ce, "To ga ni nan zuwa." Ya bi bayan mai gadin za su fita saboda Rabi ta ji abin da mai gadin ya faɗa, ita ma sai ta mara musu baya. Nabila ma ta ce ba a yi babu ita ba, tunda dukkan warja ce daga Rabin har Mujittafan ababe ne masu muhimmanci a gare ta. Saboda haka kowanne tana son sanin musabbabin damuwarsa. Malam, barka da yini. Yauwa, barkanmu da juna. Mu 'yan sanda ne daga Sabon Gari. Okay, you are welcome. Dama wannan ne ya shigar da kes akan wata yarinya da ta yi masa satar kuɗi, shine muka zo tafiya da ita. Rabi ta yi tsagal ta ce, ga ni nan, sai dai ni ban san lokacin da na yi masa sata ba. Hasali ma Salis ya katse ta da cewa, dama ina za ki sani, baƙar munafuka. Ɗan sanda ya dakatar da shi da faɗin, kar ka kuma magana, tunda ka kai abin gare mu sai ka saurara. Ya mai da dubansa ga su Rabi ya ce, Malam, za mu tafi da ita zuwa station sai a tattauna a can. Nabila ta ce babu inda za ta, me ya haɗa Anti Rabi da Salis, mutumin da yau ta soma ganinsa? Duk da ɗan sandan ya gargaɗi da ya yi shiru, amma sai da ya tanka inda ya ce, wannan haɗuwar kawai kika sani, mai yiwuwa idan na ce miki mun haɗu da ita can gurin yawon barikin ta ki yarda. Mujittafa ne wannan karan ya yi magana yana yarfa hannaye. Mu je kawai, ba damuwa, ke Rabi wuce mu tafi. Haka suka nufi Sabon Gari, kai tsaye aka shigar da su ofishin Inspector Sufiyanu, inda yana sauraron jawabin daga bakin Salis, wanda ya rantse sai an fitar masa da haƙƙinsa. Mujittafa kuma ya ce ba za a biya shi ba tun da Rabi ta tabbatar ba ita ce ta ɗauki kuɗin ba, ba ta ma san an yi masa satar ba. Da Inspector Safiyanu ya ga sun kasa sasanta kansu, dole ya ce zai tura su kotu. Hankalin Rabi ya yi ƙololuwar tashi jin za a je kotu, sai ta nemi keɓewa da Mujittafa ta ce masa, akwai kuɗi a akawunt ɗina masu yawa da suke ajiye tun da daɗewa, zan ciro na bashi kawai. Mujittafa ya girgiza kai ya ce, sam ba za a bashi ba, ni ma ai ina da kuɗin da zan iya biya. Haka kawai ba za mu bashi kuɗin da ba ke ce kika ɗauka ba. Ta ce ba na son mahaifana ne su ji labarin. Ya ce wannan ba huruminsu ba ne ba. Idan muka ga abin babu mutunci sai mu gani. Daga ƙarshe Inspector Sufiyanu ya sa tsare Rabi a station ɗin har zuwa gobe Talata a shigar da ƙara. Amma Mujittafa ya karɓi belinta ya kuma ce shi zai ɗaukar mata lauya. A cikin mota zubar hawaye kawai Rabi ke yi. Fargabarta ɗaya mahaifanta. Mujittafa ya ce, Anti Rabi, ki tsayar da kukan nan naki haka. Idan ma su Abba kike tsoro, daga nan can muka nufa, ni zan musu bayani. Haka ɗin ce ta kasance, daga nan ɗin ɗaki tara suka nufa. Da yake da yammaci ne Alhaji Kabiru na gida. Mujittafa ya shiga ɗakin surukin nasa, bayan sun gaisa ya fara koro masa bayanin abin da ya faru. Alhaji Kabir ya girgiza kai cike da jimami ya ce, Anya Mujittafa ba ku yi ƙuruciya a cikin lamarin nan ba? Wannan ai santacciya ce kai. Yarinyar da ta tabbatar da sun haɗu ɗin har ta kwana a ɗakinsa ita za ka shaida ba ita ce ta yi masa satar ba. Mujittafa ya karyar da kai ya ce, wallahi Abba ba na shayan abin da Rabi ta faɗa min, domin ta yi min gamsasshen bayani, ta ce ba ita kaɗai ce suka shiga ɗakin ba, ita da ƙawarta ne, bata kuma sani ba ko ƙawar ta ce ta yi masa satar. Alhaji Kabir ya ce da shi, to ai ko ƙawarta ce ta yi satar dole a tuhume ta ta nemo ta. Ni sam ban ga laifin yaron ba, ya yi min daidai, me ake da ɓarauniya? Mujittafa ya sake karyar da kai ya ce, don Allah Abba ka yi haƙuri ka fahimce ni, ita kanta Rabin sai da ta so ta ciro kuɗi a banki ta biya shi, ba ma sai kun ji ba, ni na hana ta.
Alhaji Kabir ya yi murmushi ya ce, "In ka ji irin ta ko? Ka dage sai haƙilo kake, idan ba ta satar masa kuɗin ba, ina ta samu kuɗin da har take ikirarin za ta biya shi? Ɗan yau, hmm." A nan sai Mujtafa ya yi shiru bai da abin cewa, yayin da shi kuma Alhaji Kabir ya ɗauki waya ya kira lambar Rabi ya ce ta zo yana kira. Ta shigo ɗakin cikin rashin kuzari, duk ta yi ƙozai-ƙozai da ita. Ta zube a gaban abban nata idanu a ƙasa. Ya ce, Mujtafa ya faɗa min duk abin da ya faru, amma ki rantse da Allah ba ke kika ɗaukar masa kuɗi ba, ba ki kuma da masaniya ko ƙawarki ta ɗauka. Kanta a ƙasa ta ce, wallahi Abba ban san komai game da kuɗin da ya ce an ɗaukar masa ba. Ya ce, kin tabbata Rabi? Abin ya yi mata tsaye a rai, ya ce ta rantse ta kuma rantse masa, amma bai yarda ba ta kuma tabbatar masa. Kaico da rayuwar bariki mai dasa tsana da rashin yarda a tsakaninka da iyayenka. Idanuwanta cike da ƙwalla ta ɗago ta dube shi, sai ta kasa cewa da shi komai, shi ma sai ya ji ba daɗi. Ya ce, to amma ina kika samu kuɗi da kika ce za ki ciro ki biya shi? Ta ce, tun kafin na dawo gida ina da kuɗi a akawunt ɗina, ban dai taɓa amfani da su ba ne, saboda rashin amfaninsu a gare ni, tunda ba su fito da tsaftacciyar hanya ba. Na rasa yadda zan yi da su, shi yasa kawai na bar su a nan. Ya ce, to shi kenan, kuma yanzu za ki yi amfani da su. Ta yi muƙus ba ta ce komai ba, shi kuma ya maida dubansa ga Mujtafa ya ci gaba da cewa, da za ku bi shawarata da ta ciro kuɗin ta baka kun ba shi abinsa. Mujtafa ya rusuna sosai ya ce, Abba ba nufina na yi jayayya da kai ba, amma ina neman alfarmarka a kan zuwa kotun, domin idan ka binciki lamarin son cin zarafinta kawai yake son yi. Alhaji Kabir ya yi shiru zuwa wani lokaci sannan ya ce, shi kenan ka samu Aminu sai ku tsara komai da shi. A daren ranar Mujtafa ya samu Alhaji Aminu suka gama tattauna komai, har lauyan da zai tsaya musu sai da suka gani. Da safe kuwa sammaci ya iso gidan Alhaji Kabir, za a fara zaman kotun a washe garin ranar. Rabi dai tsuru-tsuru ta yi ko motsin kirki ba ta yi. Jikinta ya yi matuƙar sanyi da wannan jarababbiyar rayuwa, abin da ke ba ta mamaki. Lokacin da tana rayuwar bariki ba ta taɓa cin karo da wata masifa ba. Sau ɗaya ne ciwon sanyi ya damƙe ta har ta warke wani abu dai na tashin hankali bai faru da ita ba. Sai yanzu da ta daina barikin, sannan ƙofofin tashin hankali ke ta bankaɗowa gare ta. Shin dama haka lamarin yake? Idan mace ta yi bariki ta daina za ta dinga ganin tasko iri daban-daban? Ko kuwa ita ce dai tata rayuwar ke tafiya a wannan tubali? Haƙiƙa ta kasance mai kaico da rayuwar bariki, ta kuma daɗa ƙyamatar rayuwar ainun a ranta. Ko maƙiyinta ba ta fatar ya tsinci kansa a cikin gurɓatacciyar rayuwa. Abin lura, rayuwar bariki na da daɗi ne na ɗan lokaci ƙalilan yayin da mace ta fito tana sabuwar zuwa, kowanne namiji da ke harkar lokacin sunsunarta yake yi. Idan kuwa har kin samu ribar rayuwar kin daina ta, zai yi wahala baki zamo kaza da hatsi ba. Ma'ana abubuwan da baki yi tsammani ba za su bayyana, za su dinga bayyana kansu daki-daki. Misali akan Rabi Katsina, ta yi rayuwar da take ganin ita ce rayuwa mai 'yanci cike da gata. Ga shi yanzu da ta yi bankwana da rayuwar munanan abubuwa suna ta bibiyarta. A nan idan ba a samu mai ƙarfin zuciya ba sai ta koma ruwa tsundum. Shi yasa ake so idan irin haka ta faru a rungumi wadda abin ya faru da ita da hannu bibbiyu don ceto rayuwarta. Barista Zaharaddeen Lawal Masanawa shi ne lauyan da ke bayan Salis, yayin da takwaransa Barista Isa Sada yake kare wadda ake ƙara Rabi'atu Kabir Katsina. To an dai fafata a tsakanin lauyoyin guda biyu, da yake kowanne daga cikinsu ƙwaro ne a harkar, shi yasa aka daɗe a kan mumbari ana fafatawa. Daga ƙarshe dai Barista Isa ya ce, idan har wanda yake ƙara ya ce lallai an yi masa satar to na yarda, amma ba Rabi ce ta yi satar ba. Don haka akwai buƙatar a nemo ƙawar Rabin ya mai shari'a. Bayan ya zauna alƙali ya ce, bisa sauraron da kotu ta yi wa wannan ƙara, kotu ta ɗaga sauraron ƙarar zuwa 21 ga wannan watan. Zuwa lokacin masu ƙara da waɗanda ake ƙara sun hattama shaidu da ƙwararan hujjoji. Ba haka Rabi ta so ba, domin sam ba ta son abin da zai sa ta haɗu da su Rabi. Saboda haka ko da suka fito daga kotun da Barista Isa ya tuntuɓe ta da maganar Rabi Funtuwa, sai ta nuna masa ba ta san inda za ta ganta ba. Ya ce shi kenan, Allah ya kai mu ranar sake sauraron ƙarar. Ni ma sai mu shigar da tamu tunda ai bai biya ku haƙƙinku ba. Da sauri Rabi ta girgiza kai ta ce, don Allah ka bar shi kawai. Ko miliyan zai bani ba za su amfanar da ni komai ba. Shi kansa sai ya ji ta burge shi matuƙa, domin hakan da ta yi ya nuna lalle ba ta muradin wani abu da ya danganci dattin zina, ya kuma tabbatar da tubanta na haƙiƙa ne.
Wannan ne ya masa jagorancin sha'awar aurenta. Kafin ranar da za su koma kotun ta zagayo, ta gane ashe yayan ƙawarta Zainab Sada ne, bisa da yadda yake damunta da zarya akan wai yana bincike ne, bayan ya laɓe ne yana jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Kware kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.